Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 29.
Satinmu 3 a Saudiya ni da Hajja muka dawo. Don ina cin hankali na yake kan Yusi, domin kuwa zuciyata gaba ɗaya bata aminta da matar gidan ba. Doye da nake zaton ganinsa a firgice, sai kuma na gan shi aka san haka. Lafiya lau na same shi har da ƴar ƙiba da ya ƙara. Na fahimci azancinta na kishi da kisan mummuke a kaina ne, amma bata taɓa nuna a kan yaron ba. A wasu lokutan ma idan ya zo ya same mu a falo har jansa take da wasa, shi ma da yake ɗan gari ne anti yake kiranta. Ranar da muka dawo na fahimci ya zama ɗan ɗakinta sosai, domin magana ɗaya zai ce anti ta yi mini kaza, ta bani abu kaza. Ban tambaye shi mai gidan ba, domin jiya da daddare kafin mu taso mun yi magana ta chat, ya ce mana za mu dawo mu iske baya gidan, zai shiga Kano kuma zai kwana 2. Ban nuna damuwata ba, domin ban sa a raina cewa lallai sai ya yi murna da dawowata ba. Abin da nake bashi kafin tafiyata yana da wadda take bashi a yau. Na kuwa tabbatar cewa baya cikin buƙatuwa. Dama tun kafin tafiyata na cire wa zuciyata da gangar jikina sha'awarsa, shi yasa idan za mu haɗu ban cika kallonsa ba. Wanda a lokacin da muke shiri, kallonsa kaɗai kan iya jefa ni a wani yanayi, balle hanci na ji ƙamshin turarensa, da wannan ma yana jan ra'ayina sosai. Raina na cire a kansa, ba wai don bana jin sha'awar ba, tana motsa min sa'i da lokaci, amma ina dannewa ne kawai tunda na ƙudiri wani abu a raina. Kwanansa 2 kamar yadda ya faɗa ya dawo, kadaran kada har muka gaisa da juna, kamar wasu abokan gaba. Amma na ji daɗi da Hajja bata fahimci akwai wani abu a tsakanina da shi ba. Yadda bai neme ni ba haka ni ma ban neme shi ba, duk da na san dole ne girki ya dawo hannuna ranar, kuma ni zan kwana da shi. Kwana 2 na suka tafi a banza, Hauwa ta karɓi nata. Tsawon sati Hajja ta ƙara a gidan namu kafin ta fara harama tafiya gida. Ba so tafiyar ta ba, amma ta kafe akan cewar dama ba ta yi min alƙawarin zama dindindin ba. To har dai Hajjan ta tattara kayanta ta koma Kano gidanta na Ɗanbatta, ba ta fahimci komai ba, a dalilin tsokin kwanakin ba kasafai yake zama a gida ba. Da daddare kuma kafin ya shigo ta shige ɗaki ta kwanta. Yau saura kwana 6 bikin da Antiya Gana ta gaya min, kuma har ga Allah ina son zuwa. Ko babu komai zan shiga cikin 'yan uwa ne walwala ko zuciyata ta yi sanyi. Ba magana muke yi ba, dan na lura keɓe kaina da na ya sosa masa zuciya sosai. Ya kuma ji ciwon rashin zuwa na ɗakinsa shiru kawai ya min. Na dinga tunanin hanyar da zan bi domin na gaya masa. Rashin lafiyar ƙarya na ƙirƙira. Na kwanta yini guda ban fito ba. Yusi ya dawo daga Islamiyya ya gani a kwance ya fara tambaya ta, sai na ce mishi kaina ne yake min ciwo. Jikinsa ya sanyi, ya zauna gefe na yana min sannu yana ta tattaɓa wuyana, wai in tashi in sha magani. Dan ya ƙyale ni na ce masa na sha ɗazu da rana. Ya ƙi ya matsa ko ina, ko masallaci bai je ba. Tare muka yi magariba da isha a ɗaki. Misalin 8:30 aka murɗe ƙofar ɗakin aka shigo. Hauwa ce cikin kwalliya, har yanzu dai tana cancare wata irin na amare. Mamaki sosai ya kama ni. Na tashi zaune ina kallon ta. Yusi ko fuskarsa ta faɗaɗa da fara'a, dan kafin ta ƙaraso yake faɗin anti. Ta sake fuskarta tana amsa da ɗan dafa kafaɗarsa tana kallo na da murmushi a fuskarta. Ta ce Amina barka da dare. Barka dai, na furta a taƙaice, domin ni ba yarinya ba ce, balle ta ce za ta nuna min bariki, kar nake kallonta. Ko ba wai ta samu dama ba ne, kawai na ƙyale ta ne, saboda ni ma ina ji da tare da mijinta, ina so ya shigo gona ta ne kawai. Ta ce yau tun safe baki fito ba, ban kuma ji motsin Yusi ba. Duk da yau Asabar na san yana tafis, amma idan ya je sama wajen babansa ya kalle ko wuri na mu gaisa, har mu sha hirar Kamalu. Na dube ta a tsanake, na ce ba na jin daɗi wallahi. Tun bayan dawowar mu zazzaɓi yake damuna. Da ɗan alhini a tattare da ita ta ce amma kuma sai ki yi shiru? Ai da kin gaya mini sai na baki magani. A sakarce na kalle ta ina jin kamar na bige ta da mari. Saboda ba ni da lafiya sai na gaya mata tunda ita nake aure? Ta juya da kuzarinta tana faɗin bara na gaya mai gidan cewar ba. Ba ta ƙarasa ba na katse ta ta hanyar faɗin sa ki na yi? Sai ta jiyo tana kallo na. Na dubi tsabar idonta na ce ban sa ki ba, don haka ki cire kanki daga wannan sabgar. Ki kalle ni da kyau ba sakare bace ni, balle ki ce za ki mini ta 'yan duniya. Kallon ki kawai nake yi Hauwa. Ta yi murmushi, sai kuma ta ɗan taɓe baki ta ce menene abin fusata ranki ya daɗe? Menene na a ciki? Ba ni na karzo man ba. Zaman tare ne fa yasa na shigo ɗakin ki. Haƙƙina ne a musulunci. Ni kuma ba zan yi gaba da ke ba domin ba ɗabi'ata ba ce. Amma ki yi haƙuri.
idan abin da na miki ya ɓata miki rai. Ban tanka mata ba har ta gama magana da ta fita. Na ja tsaki mai ƙarfi tare da kawar da kaina gefe. UC da kansa yake sunkuye tun da muka soma magana, ya ɗago cikin yanayi na sanyin jiki da rashin jin daɗin abin da ya faru. Ya ce, to mama kin ce kada ta baki magani, kuma kin ce kada ta gaya baba, yanzu ya za a yi to? Na yi shiru ban ce masa komai ba, domin har yanzu raina a ɓace yake dangane da raina hankalin da Hauwa take ƙoƙarin min. Wato ta fahimci zaman doya da manjar da muke yi, shi ne da kuma ji da ƙwarin gwiwar ta take taka ƙasa da ƙoƙarin mai da ni wuya. Yusi ya dame ni da magana, na buga masa tsawa raina a ɓace. Na ce idan baka yi min shiru ba wallahi sai ranka ya ɓaci yanzu nan. Idan na mutu ai lokaci na ne ya cika. Ba wanda zai jira a duniyan nan, kowa sai ya mutu. Sai ya fashe da kuka tare da sa kansa a tsakiyar gwiwarsa. Na janye idona daga gare shi. Na ci gaba da tunanin hanyar da zan bi wajen ganin na dafa mutumin nan cikin ruwan sanyi. Domin na ga alamar zuciyata ba za ta iya juriyar nan da antiya gana take ta nanata min ba. A yanzu ni bana tsoro ko fargaba a lissafa min aure domin ba ni kaɗai ba ce. Wajen 9:15 na dare ya shigo ɗakin. Hankalinsa yana kan Yusi da ke can kan da duma a kwance, ya ci kuka ya ƙoshi. Na yi na yi da shi ya fita ya ci abinci yaƙi. Biskit ɗin da nake ajiyewa a ɗakin ya ci da lemo kawai ya haƙura. Ni kuwa dama damuwar da nake ciki bata fanni sha'awar komai ba. Kallo ɗaya ne masa na janye idona daga kansa, ina ɗan haɗe jikina, sakamakon jin yanayina yana neman sauyawa. Ni na san wannan rikicin da nake ji baya rasa nasaba da buƙata irin ta gangar jiki. Tun kafin aurensa da Hauwa buƙata take damuna, tun ranar da na banki magungunan nan, ranar ɗaurin aurensa kenan. Har muka je Saudiya muka dawo abin na damuna, kawai ina dannewa ne. Abin da jiki ya riga ya saba, dole idan ya buƙata bai samu ba ya shiga wani yanayi. Ba zan taɓa neman sa ba, abin da na ƙudure kenan a raina. Ya je ya ɗaga shi a rikice yana faɗin, kai abokina menene haka? Baka da lafiya ne? Yana maganar yana tattaɓa wuyansa. Yaron ya share hawayen da ke zubo masa. Ai sai ya ƙara rikicewa, ya ɗago shi sosai yana kallo na, ya furta ba shi da lafiya ne? Share shi ne ban amsa shi ba. Da ya ga haka sai ya sake mai da hankalinsa kan yaron yana tambayarsa. Da kyar muryarsa can ƙasa ya ce mama ce ba ta da lafiya, shine take cewa mutuwa za ta yi. Ya ɗago da sauri yana kallo na. Ban dube shi ba, ina dai kallon duk wani motsinsa ta gefen ido. Sai ya tashi yaron tsaye ya riƙo hannunsa, suka nufo wajena. Sai a lokacin na dube su ina daga kwance ban motsa ba. Ya zauna a kusa da ni, shi kuma Yusi ya tsaya a saitin kaina tare da ɗora hannunsa akan goshina. Me yake damun ki? Ya faɗa da ‘yar kulawa. A taƙaice na ce me ka gani? Ya zuba min ido da yanayi na jin haushin amsa da na bashi. Ya girgiza kansa, kafin ya dubi Yusi ya ce ka je wurin antinka tana da abu mai daɗi. Ka ce in ji ni ta baka. Ya amsa da to, ya kama hanyar fita. Ya jiyo gare ni sosai yana cewa ki gaya mana abin da yake damun ki. Domin ni bana so Allah ya kama ni da haƙƙinki. Ni dai na haƙƙin da kike takewa kullum ina gaya Allah ya bi mana haƙƙina. Jin abin da ya ce sai na tashi zaune sosai na dube shi tare da cewa haƙƙi kuma? Na nawa ka take mini kai? Ba ni da buƙatar ka san abin da nake ciki a halin yanzu, domin abin ya shafe ni ne. Ya gyaɗa kansa da faɗin oke, to bara na kira antinki, dan na lura ita kaɗai za ta gaya miki ki ji. Yadda kike tsoronta ba kya tsoron mahaifin. Kafin ya ƙarasa na buga katifa gadon da ƙarfin gaske. Na buɗe murya sosai na ce kada ka kuskura wallahi ina gaya maka. Duk abin da za mu yi da kai sunan mahaifina ya daina fitowa daga bakinka. Idan babba ya zubar da girmansa sai ƙarami ya hau ya taka. Ba fa zan lamunta ba wallahi. Ban raina naka iyayen ba, ban ga dalilin da zaka raina nawa ba. A tsanake ce rashin kunya babu inda zai kai ki. Burin ki in sake ki ki je ki ci gaba da harkokin tallata sura a social media. Ni kuma ba zan sake ki ba wallahi. Domin duk inda aka je aka dawo za a ce Taja ya taɓa aurenta. Kin ga kenan yadda kika ɓata sunanki? Ni ma kin ɓata min nawa. Rashin abin faɗa ya sa na ja masa wani irin tsaki mai tsayi. Na koma na kwanta yayin da wani malolan abu ya dabaibaye min wuya. Ba ankara ba ya biyo ni gadon. Ya sa yatsunsa a kan leɓe na ya murɗa da ƙarfin gaske yana faɗin wallahi hukunta ki zan yi kuma na kwana lafiya. Mace tana girma amma tana cin ƙasa. Kuka ne ya kubce mana da ƙarfi. Kamar zarariya na tunkuɗe shi, kawai sai na rufe shi da duka da duka hannaye na biyu. Kuka nake haiƙa, takaicinsa na halaka ni. Ya daddanne ni, sai kuma ya tashi da sauri ya je ya rufe ƙofar ɗakin ya dawo. Ya kashe hasken ɗakin ya yi duhu. Ganin haka sai na da hayyacina na tafi tunanin abin da zai yi. A ɗan hasashen da na yi, na hangi yana cire rigarsa. Da sauri na duro daga kan gadon na je na kunna hasken ɗakin. Na gan shi gaba ɗaya ya cire kayan jikinsa haihuwar uwarsa. Gabana na faɗuwa na ce, ka zo ka fitar min daga ɗaki. Ya nufo ni jale-jale yana faɗin ni da gidana da ɗakina da kuma matata a ce na fita? Lallai ma. Na juya zan buɗe ƙofa na ga babu mukulli. Lokacin ya isko ni inda nake.
Na yi saurin ɗauke kaina saboda kallon yanayin da yake ciki. Lallai namiji ba shi da kunya. Zir haihuwar uwarsa fa. Ƙirjinsa ya haɗa da na ya manne a jikin bango. Ya zura hannu da ƙarfi ya riƙe ƙuguna. Haɓata ta sauka akan kafaɗarsa. Na ji yana cewa, "Ki kore ni mana idan kin isa. Gidana ne fa." Cikin kuka na ce, "To me za ka yi min?" Bai tanka min ba, illa sansana jikina da yake kamar karen da ya jima yana farautar nama. Zubewa muka yi a bakin ƙofar, dalilin ni kaina da dauriyar da nake abin da yake mini ya fara sabata. Faɗuwar mu rigim ya daidai da lokacin da UC ya zo yana buga ƙofar. Gabana na faɗuwa na ture shi na tashi da sauri na bar shi a wajen. Ya taso ya nufo ni a kiɗime. UC na ci gaba da buga ƙofar ɗakin, na dube shi na ga duk ya rikice kuma ba shi da alamar buɗewa. Sai ma ya rikito kan gadon yana janyo ni. Na matsa da saurin gaske. Ba wai buƙatarsa ne ba na yi ba. Halin takaicin da nake ciki ne yasa nake ganin ƙyashin bashi kaina. Jin shiru an daina buga ƙofa ya tabbatar min da cewa yaron ya matsa daga wajen. Kokawa ka tirtir muka dinga yi da shi. Dan ina jin kuzari da karsashin yin kokawar har gaɓoɓina suka sage saboda ya fi ni ƙarfi. Kuma matsa yake mana ta rashin imani. A haka dai ya taɓe mana ƙirji suka dinga zafi. Sosai na galabaita. Na zauna a kusurwar gado ina kuka. Shi kuma kamar tsohon maye haka ya zame min. Duk abin nan babu sutura a jikinsa. Sosai hakan ya dinga bani mamaki. Wato shi kunya gaba ɗaya ya bata baya. Na juya da kaina gefe don har na gaji da kallonsa a haka. Ya janyo ƙafata cikin sigar lallai sai mun ci gaba da yi yana faɗin ta ji tsoro a bata ruwan maɗaci. Na yi shiru ban tanka masa ba. Gwiwar hannuna ce kawai take ciwo kuma shi ne ya ƙwandale mini ita. Ya tale mana ƙafafu, ya cusa kansa a tsakiyata. Tsikar jikina ta yi tsananin tashi. Na sa hannu da ƙarfi na cire kansa yana sake mayarwa ina cirewa tare da rankwashinsa da gwiwar yatsuna. Ci gaba ya da tura kansa a tsakiyar cinyoyina yana sa hannu yana janyo ƙafata. Hankalina ya tashi. Ya riga ya san ta hanyar nan ne kaɗai zai iya cin galaba a kaina. Idan ma na yunƙuri domin na fita daga tsakiyarsa kamar taimaka masa nake yi. Dole na haƙura na ƙyale shi. A lokacin ma jikina gaba ɗaya gama rikicewa, tsantsar fitina ta ta tashi. Na limshe idona numfashina na fita a hankali. Yana jin ya lura da hakan ya tunkuɗe ƙirjina na yi filat a kan gadon. Ya bi ni ya danne. Shikenan kuma ban sake tuna komai ba. Abin da ya tsaya mana a ƙwaƙwalwata, sambatinsa na yau ya fi na koyaushe. Kuka kuwa sai ka ce sabon ɗan yayi. Yana kuka kamar wanda aka aiko da mutuwar iyayensa. Abin na yau ya shahara ƙwarai da aniya. Ni kaina sai da na koka, ganin yana nema ya kwana a kaina. Da kyar ya haƙura, gefen asuba ya ce sai ya kuma yi, na rushe da kuka, domin duk kwaɗayina akan abin, ji ne ba zan iya jura ba. Saboda jiyan nan ya gurje ni kamar sabuwar amarya. Kawai dama ya tanadi wannan ranar ne don ya fanshe kwanakin da ya bai kwanta da ni ba. Kuka na bai hana shi ba, duk da bai samu haɗin kai 100% ba. Amma ya yi nishaɗinsa sosai. Ni kan ya riga ya goge min hadda jiyan nan, shi yasa ban fitar da komai ba. Ana kiran asuba ya rabu da ni. Sai da ya wanka tukunna ya fita daga ɗakin. Mamaki mai yawa ya dabaibaye ni. Shin auren da ya ne ya ƙara masa fitina? Ko kuma kawai dama ya shirya yi min haka ne? Yanayinsa gaba ɗaya ya canza, har ƙarfi da kuzari ba kamar farkon aurenmu ba. Bai dawo mana ɗakin batun bayan da ya fita da asuba. Na san dama da wahala ya dawo ɗin. Dalilin da ya sa ni ma kenan na hau saman, wanda na fi wata rabona da hawa. A bakin baranda na ji maganganunsu ita da shi, kamar dai kowanne a fusace. Ganin hakan ya sa na juya na sauka daidai lokacin da ta buɗe ɗaki ta fito tana goge fuskarta. Kallon juna muka yi, bata ce min komai ba, ta buɗe ɗakinta ta shiga wanda yake kusa da nasa. Cikin zuciyata na ce in dai ɗa namiji ne baki fara kuka ba hajiya. Balle wannan mijin naki da rikicin tsufa ya fara taɓa shi. Ganin ta fito daga ɗakin ya sa na shiga, yana zaune akan doguwar kujera da laptop a gabansa. Ya ɗago ya kalle ni ba tare da ya ce komai ba, ya mai da kansa yana ci gaba da abin da yake. Hakan da ya sa na kama kaina, na zauna ina fuskantar sa babu sukuni na ce ina kwana. Ya amsa amma bai ɗago ba. Na ɗan zuba masa idanu ina nazarinsa. Wato kamar ba shine mutumin nan na jiya da daddare ba, sai wani haɗe rai yake. Na gyaɗa kai ina ɗan jin zafin abin da yake min a cikin raina. Gaba ɗaya yanzu ya gama sire min. Kuma dama tun farkon auren mu ban manta ba. Ya taɓa gaya mana Allah ya bani haƙurin zama da halinsa. Ashe ya san yana da wahalar sha'ani. Wataƙila dama yana jiran mahaifiyarsa ta tafi, sai abin ya ƙara tsamari. Dan tana nan yake ɗanyi, yanzu kuwa babu wadda za ta gaya masa ya ji. Ita ma Hauwan wane ne ya san abin da ya guma mata. Na daure zuciyata na ce dama zan gaya maka ne, jiya antiya gana take gaya min ana biki a can garin su mamanmu Maiduguri.
Shine aka ce a gaya min. To ina so zan shirya gobe ko jibi sai na wuce. Ya yi shiru bai ce min komai ba, kamar ma bai ji abin da na gaya masa ba. A ɗan kufula na ce kaji. Bai dube ni ba ya furta ban bari ba. Sai na ji wani ƙullutan abu ya tokare min a wuya. Duk irin suburbuɗar da ya min jiya da abin da zai saka min kenan? Ai tsawon shekara da wani abu ban taɓa tambayarsa zuwa wani wuri ba. Ban yi tsammanin zai hana ni ba. Zuciyata na man zafi na ce da dace fa ta ce a sanar min. ‘Yan uwa duka za su haɗu, kowa zai je. To ni me yasa zaka hana ni? Tunda na zo garin nan fa shekara har da ɗoriya ban je wani wajen ba. Ni dai na ce ban bari ba. Ya faɗa hankalinsa a kwance. Kawai sai na ji hawaye sun fara gudana a kumatuna. Yana jin dai ɗan tahalikin nan ciwo yake so ya haddasa min. Ya ɗago kai yana kallo na lokacin da kuka na ya ƙarfi, sai ya mai da kansa kan laptop ɗin ya rufe. Ya ɗan gyara zamansa yana duba na, amma bai ce komai ba. Na ja hanci a shaƙe na ce wannan zaluncin ya yi yawa. Kwata-kwata ka hana zuciyata nutsuwa. Kullum sai ka guma min baƙin ciki. Ban san mene maka a rayuwa ba. Ya ce mene miki na zalunci? Ba yunwa ba ƙishirwa, haka zalika ban tauye haƙƙinki a shimfiɗa ba. Dan kawai na hana ki zuwa unguwa shine zalunci? Zalunci ne mana. Kana fita kai walwala ka haɗu da ƴan uwanka ku gaisa. Ni ma na gaya maka ina son na ga dangina domin ina kewarsu, ina son kuma zuciyata ta samu sassauci. Ko da ke ko babu ke za su yi bikinsu. Ba na so iyali na su yi nisa, da dai kusa ne sai na barki. Amma Maiduguri ya yi nisa. Kuma kin ga sai kin yi kwanaki kafin ki ce za ki dawo. Jan ya faɗa haka yasa na ce ai kai za ka faɗi kwanakin da zan yi. Ya yi shiru yana linshe ido kamar mai shirin bacci. Na dawo kusa da shi na zauna na riƙe hannunsa a hankali na ce ka ji my love. Ya buɗe idonsa da suka canza yana kallo na. Ya ce yaushe rabon da na ji wannan suna a bakinki. Yanzu ai kina buƙatar zuwa biki ko? Na yi shiru ban ce komai ba. Ya girgiza kansa tare da rufe idanunsa. Jikinsa na sake matsa sosai a hankali na ce ka ji sweet love. Ba tare da ya buɗe idonsa ba ya ce matsa kada ki sa ni abin da ban niyya ba. Ban matsa ba sai ma hannuna da na sa ina ɗan jan gemunsa a hankali. Ya buɗe ido muka tsira a juna. A wata turo ƙofar ɗakin ta shigo hannunta riƙe da wani kwando cike da kayan abinci. Janye idonta ta ta wuce can wajen da yake zama domin cin abinci ta fara shirya wurin. A hankali na ɗan matsa daga kusa da shi ina faɗin ka amince ko? Zan yi shawara tukuna zuwa yamma. Zan gaya miki abin da na yanke. Dan kada ya tsinka ni a gabanta sai na tashi daga kusa da shi ba tare da na ce komai ba na kama hanyar fita. Amma sai na ji ta ce Amina tsaya kawai a yi ta ta ƙare. Ba zan bari a gina a haka ba, domin dukkan mu musulmai ne ba maguzawa ba. Idan shi mijinki yana jin tsoronki, ni gaskiya ba a haifi wata mace da zan ji tsoro ba. Kuma ba zan yarda na yi zaman boranci ba, ba kuma zan yarda a tauye mana haƙi ba. Na ce akan me kike wannan zantuka? Da mamaki da takaici ta ce au, tambaya kike yi akan me nake yin magana? Na ce ƙwarai kuwa. Yana zaune yana jin mu bai ce komai ba. Ta ce jiya girkin waye? Na ce oho. Ta zo iya wuya. Kawai sai na ji ta lailayo a shar ta jefo min tana huci. Ni za ki mayar sakare? Kina abu kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa? Na rantse miki da Allah ba za mu wanye lafiya da ke ba. Tunda ni ban shiga huruminki ba, ba zai yi ranar girki na ki dinga yi min kutse ba. Na dube shi, shi ma yana cike da mamakin zagin da ta yi min, don sai hararta yake. Na ce kaji tana zagi na ko? Ya ce jiki kawai, ƙyale ni da ita. Ta ƙara fusata tana cewa a dake ni a hana ni kuka? Kuma a ce ba zan yi magana ba? Sai ta fashe da kuka mai ƙarfi. Ya ce idan zagi ne ni zaki zaga, domin ni na kwana da Amina a ranar girkinki. Amma ita ba ta da laifi. Hawa wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe, kada ki kuskura na ƙara jin zagi a gidana. Ki nuna min rashin tarbiyya da kuma rashin aiki da ilimi. Ni ba namijin da mace take ɗaga hankali ba ne. Ni ne miki ba daidai ba, a wurina za ki nemi haƙƙinki. Ita Amina ai ba ta da laifi. Ta sake fusata tana cewa haka zaka ce ko? Ni me yasa baka neme ni a ranar girkinta ba? Duk da bata zuwa ɗakin ka. Ai baka taɓa zuwar min da buƙata ba. Ya ce ai shi yasa na ce miki a wajena zaki nemi haƙƙinki, domin ita ma dole ne mata. Ina tsaye ina jin su. Duk abin da ta faɗa a kaina sai ya tare magana ya ƙi bari sunana ya fito. A cikin raina na ce idan dan na ji daɗi ne ba zan ji ba, domin kuwa wata ran ma za ka iya kware min baya a gabanta. Na buɗe ɗakin na fita na ba su suna ta turzawa, amma na yi mamaki sosai, domin ni a tunanina tunda bana zuwa ɗakinsa a ranar girki na ita da shi suna kwanciyar aure. Ashe zargin hakan kawai nake. Ashe shi ne dalilin da ya sa jiya ya fanshe kwanakinsa. Yini ne cikin zulumi da tunanin zai bar ni ko ba zai bar ni ba. A nan shirin kwanciya sai gashi ya shigo, shi ma da shirin kwanciyar. Na zuba masa ido har ya ƙaraso ya zauna a gefe na. Yadda nake kallonsa shi ma haka yake kallo na.
Na daure na ce, da ka sani ka ce na fito falo sai mai magana, kada ta zargi wani abu. Ya ce tsoronta ma nake ji kenan. Na girgiza kai a hankali na ce ba haka nake nufi ba. Kai za ka nemi zaman lafiya a gidanka. Kada ku zauna lafiya don Allah, kun ji ko? Sai na ja bakina ne shiru na rabu da shi. Abin da na ƙudure a raina shine idan ta ce za ta yi min hayaniya ko ta zage ni, ƙaniyar ta zanci, tun daga wanda ya mata nan.
Maza mutanenmu, maza kayan Allah. Su dai suna so su ta gwara kan mata su ga ana ta faman dambarwa a kansu. To Allah ba mu haƙuri da juriya. Ga dukkan alamu dai Amina ta samu size ɗinta. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.